لأفرل أرل على أفرل مرسلين بأفرل يوم فاستبان كماله قد اختير من كل الأوالم أصله كما اختير واختيرا لذاك فعاله.
Haƙiƙa dai ilimi wani abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, sannan kuma babban burin duk wani ɗan adam nagari bai wuce ya ga ya samu ilimin addini. To wannan haka yake. A ƙoƙarinsu na ganin sun ƙara zamanantar da harkan karantarwa, musamman ɓangaren karatun allo. A ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 6 na watan 10 shekara ta 2024, haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan na malaman tsangayu mai suna ARIN suka shirya wani gagarumin taro domin rantsar da wasu daga cikin sababbin shugabanni na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Taron da ya samu halartar al'umma da dama, ɓangaren alarammomi da kuma ɓangaren wasu daga cikin iyayen al'umma da ɓangaren 'yan siyasa. An gudanar da taron a ɗaya daga cikin ɗakunan taro na Arewa House da ke cikin garin Kaduna. To mun halarci wurin, ga kaɗan daga cikin yadda wasu daga cikin manyan baƙi suka tashi, inda suka gudanar da jawabai daban-daban a bainar jama'a kamar haka.
Da farko muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya kawo mu wannan rana wanda za a naɗa shugabanni na tsangayu wanda za su tafiyar da al'amuran da ya shafi almajiri a jihar Kaduna. Mutane da yawa kila za su yi mamaki ganin yadda abubuwa suka faru a baya, za su ce kila me zai haɗa wannan ma'aikata da almajirai. Kila a baya ana da wani tunani game da menene gwamnati take yi. To ina tabbatar muku cewa a wannan karo gwamnati mai girma gwamna Malam Uba Sani gwamnati ce ta almajirai, gwamnati ce da take tafiya da almajirai a cikin tsari kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake da 'yanci, haka shi ma yaro ƙarami da malaman tsangaya suke da 'yanci. Sai dai kullum abin da nake faɗa in mun zo zama da malaman tsangayu da yawa na gansu a nan gurin, shine dukkan lokaci idan aka ce ga wani tsari na gwamnati ya shigo, mutanenmu mukan bari a ɗan mu a baya, saboda iyaka mu abin da muka sani shine idan ana da buƙata za a zo gurin almajiri ya yi addu'a. Idan an kafa gwamnati sai almajiri ya koma gefe ya ce shi baya so ana ganin shi da gwamnati. To ya kamata idan dattawa sufaye sun koma baya, matasa malaman tsangayu zarata ku shiga gwamnati a dinga yi da ku. Idan ba kwa nan babu wanda zai yi magana a madadinku. Saboda haka yana da kyau gwamnati tana yin tsari ne da ƙungiyoyi kamar ARIN. Tunda kuna da rajista, dukkan abin da ya shafi na gwamnati ku je ku bincika, ku ƙara yin registration da gwamnati.
Na zo ne in taya wayan da shugabannin da za a naɗa yau, mu taya su da addu'a Allah Ubangiji ya shige masu gaba. Ni dai shekara kusan 40 ma zan ce ko da biyar da suka wuce na yi karatun allo a zuwa amma da rubutu da tawada a allo da waye duk wannan mun yi shi. Kuma abun mamaki, ko da ke ba abun mamaki ba ne, wannan karatun da na yi na izu 2 da ake watsa mun bulala sosai, in je in nemo tawada da ƙaro in rubuta da kaina, in wanke in juya har zuwa izu 2, wallahi shi ne har gobe ya bani solid foundation na karatu alƙur'ani.
Waɗannan jagorori da shugabanni da za a ƙaddamar da su a gabatar da su a wannan safiya, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya riko da hannayensu, Allah ya musu jagora, Allah ya ɗaukaki wannan ƙungiya, Allah ya mata albarka, Allah Ubangiji ya ci gaba da dafa mata. Sauran 'yan uwa almajirai da suke ba da gudunmuwa duk inda suke, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi.
Bayan kammala wannan taron, mun yi nasarar keɓe wasu daga cikin manyan baƙi waɗanda suka halarci taron, inda muka ji ta bakinsu.
Musamman game da wannan taro da aka shirya na rantsar da wasu daga cikin shugabannin wannan ƙungiya na Kaduna ta Arewa.
Ahmadu Tijjani Umar. Nan taro da aka yi a tarukan da aka yi wannan shekaran gabaki ɗaya, ban ga taron da nake ganin ya fi mahimmanci kamar wannan taro na bayan Allah ba. Su wane ne bayan Allah? Bayan Allah su ne hadiman Alkur'ani, su ne mahaddata na Alkur'ani, su ne wanda suke ma Alkur'ani hidima.
To daga bisani mun ji ta bakin sabon shugaban wannan ƙungiya na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa.
Ana Aliyu Awwal, ni ne ciyaman na coordinator na wannan ƙungiya mai albarka na Kaduna ta Arewa. To duba da alhamdulillahi yau ne muka yi taro na kaddamar da mu akan yadda za mu ci gaba da tafi da harkokin wannan ƙungiya insha Allah. Wallahi taro alhamdulillah, domin kungiyoyi daban-daban sun hallara, kuma bayan haka jama'u daban-daban sun hallara da yan uwa da abokan arziki, wuri ya cika alhamdulillah, domin abu ne wanda ba mu taɓa tunanin zai haka ba, kuma gashi Allah ya kai an yi hakan. To saboda haka ba abin da za mu ce Allah sai godiya. Alhamdulillah, babban buri na akan wannan abu, buri na da nake yi kamar yadda aka bani wannan shugabanci, abin da nake ta fata kamar yadda akwai kungiyoyi daban-daban da suka fito na ɓangaren wannan almajiranta. To wannan haka mu muna roƙon yadda za mu tsaya tsayin daka duk inda almajiri yake mu kare masa mutuncinsa, kuma duk inda wani abu ya taso ne da za a kai mu almajiri mu tsaya tsayin daka wanda kowanne a bashi haƙƙin shi insha Allah.
Sunana Alhassan Sahabi Kamagata. Ina daga cikin wadda aka kaddamar, ni ciyaman ne na Kabala 5. Ina ga da jan hankali ga al'umma. Duk lokacin da aka ce musu almajiri, in sun ga almajirai a titi, bai kamanta su fassara su almajirai masu karatun Alkur'ani ba. Ya kamanta su san waye almajiri mai karatun Alkur'ani, waye almajiri mai bara. Idan suka ga wannan gungun, abin da muke roƙon al'umma su yi, su tare su, ina ne tsangayar ku, ina ne tsangayar ku, su tasa su gaba su nuna musu tsangayar su. Idan suka nuna musu tsangayar su, idan ba su nuna musu tsangayar su ba, in suka ce ga tsangayar mu nan, tsangayar malawa na aka je a gan shi aka tabbatar, to mu a sanar da mu sai mu tume shi me yasa ya saki yara.
Nana Murtala Awwal Kabo, ina daga ciki, kuma mai girma ciyaman da aka bashi wannan mukami yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To gaskiya domin Allah mun yi matuƙar farin ciki kamar yadda al'umma suka zo wannan guri lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. Kuma mun yi farin ciki an yi taro lafiya, an tashi lafiya. To muna fatan Allah Ubangiji ya mai da kowa lafiya.
Sunana Ali Sadanu Usman, ni ai ba wanda ya fi ni farin ciki duniyan nan. Ni yadda duk muka tsara alhamdulillah, Allah ya biya mana buƙata gwargwadon hali. Allah ba shi ikon riko wannan yaro, Allah ya taya shi riko, Allah ba shi ikon yi wa almajirai masu aiki Alkur'ani adalci, Allah ya taimake shi.
To daga ƙarshe mun ji ta bakin mai gayya mai aiki, shugaban wannan ƙungiya na jihar Kaduna, Alaramma Jafar Abdulsalam. Ya mana ƙarin bayani musamman game da mahimmancin wannan taro da suka shirya da kuma rantsar da waɗannan sababbin shugabanni na ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa.
Wannan ƙungiya namu mai albarka ta Almajiri Reformation and Enhancement Initiative in Nigerian ARIN nan Kaduna State Chapter, ƙungiya ta haɓaka harkar almajirci da inganta shi a matakin ƙasa da nan jihar Kaduna da ƙananan hukumomi zuwa ward. Daga cikin tsarukan gudanar da ayyukanta akwai tsarika na samar da wakilci a kowace jihohi a matakin ƙasa kenan. Sannan bayan an samar da wakilci na jihohi, akwai tsarin samar da wakilci na kowane local government a matakin jiha kenan, kamar yadda muka yi yau. In muka samar da wannan kuma za mu bi kowane date muna bayarwa, ko bayan wata daidai, ko bayan sati biyu, ko bayan sati uku uku, haka muna ba kowane local government lokaci na cewa su shirya, za mu zo mu kaddamar da su kamar inda date din wannan karamar hukumar ya zo yau na Kaduna North, Kaduna ta Arewa kenan, a nan cikin tsakiyar Kaduna, inda muka rantsar da shi Gwani Aliyu Mai Kausaji kenan a matsayin coordinator da abokan ayyukansa haka da sauransu a nan matakin karamar hukumar Kaduna ta Arewa da sauransu. Sannan makasudin wannan taro a gina a ciki shine mun yi amfani da wannan dama ta rantsarwa domin mu jajjada saƙo na godiya ga mai girma gwamnanmu na jihar Kaduna, Malam Uba Sani, bisa irin jajircewa da ƙoƙari da yake yi wajen ganin ya samar da gudunmuwa da tallafi ta ɓangarori da yawan gaske, musamman socially a yanzu da muke na yanayin lokaci na damina, wanda yake mai girma gwamna wannan tsarin ƙungiyar na mai albarka ta ARIN ya ba mu tsari na kawo mutanenmu.
Na kowane local government kamar kimanin mutum 20-20 zuwa 10-10, wanda cikin hukuncin Ubangiji kuma waɗannan local government ɗin sun samu taki da ake rabawa, ake ba manoma domin a inganta harkar noma da sauransu. To shi ma ya taimaka ma wannan tsarin namu ta almajirai domin jajircewar shi da ƙoƙarinsa da alƙawarin da ya na ganin cewa zai ƙoƙari ya kawar da harkan barace-barace a cikin harkan karantarwa ta almajircin allo. Almajiri ba zai je gida ya bara ba, ko ya dan kanzo, ko ya aiki, ko ya wannan da sauransu. Yana ƙoƙari ya kawar da wannan abin. Wannan yasa ya hubbasa wajen ganin ya ba mu taki domin a je a inganta noma, a samu abinci wanda malamin tsangaya zai iya noma abinci ya ciyar da almajiran shi, kamar yadda GM ya yi wannan bayanin da sauransu. To wannan ma yana daga cikin makasudin wannan taro da aka yi. Sannan makasudi na gaba shine yin addu'o'i ga ƙasa, domin halin da ƙasa take ciki na rashin tsaro da tsadar rayuwa da makamantan wannan da sauransu. To an gudanar da addu'o'i da sauƙoƙin Alƙur'ani da makamantan wannan haka da sauransu domin ƙasa ta zauna lafiya, a samu ingantaccen shugabanci da kuma cikakken haɗin kai da kuma cikakken tsaro a nan yankin mu ta arewa da sauransu. Sannan kamar inda muka saba, a duk inda muka rantsar da wannan wakilci ɗin namu, to akwai iyayen ƙungiyarmu daga matakin ƙasa ya zuwa nan matakin jiha ya kuma zuwa matakin ƙananan hukumomi. Muna ƙoƙari muna kwaɗaitar da al'umma, musamman shugabanni waɗanda suke riƙe da mukamai ta siyasa, wajen ganin su riƙa koyi da halayya na irin waɗannan iyayen ƙungiyar namu wajen ganin taimaka ma harkan almajirci da sauransu. A matakin ƙasa muna ko da yaushe muka irin wannan taro mukan gode ma Hajiya Fatima Zinariyar Mubi wajen ganin inda ta riki tsarin ƙungiyar nan wajen bayar da tallafi da gudunmuwan abubuwa da sauransu domin samun gudanarwa ga harkokin ƙungiyar nan da sauransu. Sannan kuma da Gimbiyan Mubi din again, ita kuma Hajiya abin nan sunanta ya shige mun, ita ma tana da ƙoƙarin wannan haka da sauransu a matakin ƙasa kenan. A nan matakin jihar Kaduna kuma, a kowane hali, a kowane yanayi, mukan gaya mutane cewan ita ARIN ba ƙungiya ba ce ta siyasa, amma ƙungiya ce waɗanda take da nasaba da siyasa, domin duk nasarorin da ta samu sakamakon tarayyanta da 'yan siyasa ne yasa ta samu wannan nasarori din a nan matakin jihar Kaduna da matakin ƙananan hukumomi da wata haka da sauransu. To shi yasa a koda yaushe muke jinjinawa da kuma godiya ga former speaker na jihar Kaduna, Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani, garkuwan Alkur'ani, garkuwan kuma mahaddata Alkur'ani na nan jihar Kaduna, wanda yake yakan tsaye tukuru wajen ganin cewa ya samar da tsaruka da gudunmuwa da kuɗin ajihun shi, ba wai a mukaminsa da ke riƙe da shi ba na ɗan majalisa wanda yanzu ba shine speaker ba, a'a, gashin kansa kuɗin ajihunsa yakan yi ƙoƙarin samar da waɗansu abubuwa ga tsangayoyinmu, daga kan ciyar da abinci ya zuwa kan kai tallafi na magani ya zuwa kan kai waɗansu kudade domin kulawa da lafiyan almajirai da makamantan da sauransu.
Hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran ƙungiyoyi, da fatan za a yi koyi da wannan ƙungiya na malaman tsangayu wato ARIN. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.